Zarar ka ga an tashe ka ƙarfe 4, to kawai da ka tashi ka gode ma Allah. Dalili shine ana so kai addu'a ne a karɓa, din in ba za a karɓa ba za a tashe ka ba. An fahimta? Waye tayar da kai? Wa za ka roƙa? To shi ne wanda za ka roƙan kuma ya baka dama ka tashi. Ko kun tuno sirrin da ya sa manzara masu salama ya ambace hadithin idza ta'arra ahadukum min al-layl, wanda kwatsam yana cikin bacci kwatsam ya tashi, me zai ce? Kana buɗe ido cikin dare kaga ka farka, me zaka ce? Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billah rabbi ighfirli. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billah rabbi ighfirli. Manzara masu sallah ya ce idan mutum ya faɗi wannan, to idan yayi addu'a Allah zai karɓa, idan yayi sallah Allah zai karɓa. To kai kwatsam sai Allah ya tashi ka, kaga ana son ka da alkhairi ke. So muka koma maganar mu ta asali, ita ce abin da zuciya ta kwanta da shi so da yawa da shi take farkawa. So idan ta kwanta da tunani akan abin da yake da alaƙa da Allah, da kusanci da Allah, da imani, to sai gaban su zama bayin abin da zuciyan ta kwanta tana tunani a kai, sai su zama masu jawuwa da miƙa wuya ga zuciya. Sai kaga cikin sauƙi za ka tashi sallar asuba kuma cikin nishaɗi. Mun fahimta? Amma duk mutumin da yake kwantawa bacci da wani abin da ba daidai ba ne, da wani abin da aikin zunubi ne, da wani abin da aikin ashe ne, da wani abin da cika zuciya da munafunci ne, to babu yadda za a yi zuciyar ta nishaɗantu, ballantana gabbai su samu nishaɗin farkawa cikin dare ko su tashi su sallar asuba. Mun fahimta? Shi yasa ita wannan sallar asubar, jama'a, tana daga cikin ma'aunai da mutum yake self assessment da ita. So da yawa, so da yawa, ba kullum ba, jarrabawa ta babin ibada tana zuwa ta wajen ɓangare ma mutum sallar asuba. Ƙwarai, idan mutum ya yi wani zunubi ko ya wani aikin asha, daga cikin inda ake taɗiye shi, wannan zunubin zai taɗiye shi, zai taɗiye masa sallar asuba. Wannan da gaske ne, jama'a. Yawwa. Idan kuma ba a taɗiye shi a sallar asuba ba, to sai a rage masa hushu'in sallar asuba, saboda rasa hushu'i a sallar asuba azaba ce. Me dalili? Wa qur'an al-fajr inna qur'an al-fajr kana mashhuda. Lokacin da mala'iku suke gangarowa su zo su cika bayan ƙasa, ana tilawa, ana abin nan, sai ya zama na kai mechanical routine din ne kawai kake yi, kai ruku'u ka tashi, babu khushu'i. Idan kuma babu khushu'i, to babu yadda za a samu tasiri.